Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan karan ma, kamar yadda wanda suke bibiyan mu sun ga kwana biyu mun fara bidiyo akan sirrikan kanumfari da madara, wanda na yi magana akan yadda yake ƙarfafa ƙashi. Shi kanumfari akan kanshi magani ne, ita ma madara akan kanta magani ne, domin akwai matsalar da idan ka je ka samu likita, in dai ya san me aikin shi, in ka gaya masa, karanta masa matsalan ka, zai ce kana shan nono, ko kuma ya ce kana shan madara ko kana amfani da ita, domin tana daga cikin abin da take taimakawa, take da tasiri wajen inganta lafiya a wasu ɓangarori na jiki, kuma tana ɗauke da sinadarai wanda jiki yake buƙata domin ya gudanar da ayyukan shi na yau da kullum. Haka kanumfari ma. To sai muka ce to ya za a yi, ya sirrin, ya fa'idan haɗa kanumfari da madara yake, idan aka yi amfani da shi, wane irin sirrika za mu ba da? Mun kawo akan masu matsalan ƙashi, matsalan rashin ƙarfin ƙashi, ko yawan ciwon gaɓoɓi, ko yawan ciwon baya. Idan suna amfani da kanumfari da madara ko nono, insha Allahu za su samu waraka a wannan matsalan. Mun kawo kan matsala masu rauni, maza kenan da mata. Maza da mata su iya haɗa kanumfari da madara su sha a matsayinsu na ma'aurata. Namiji zai iya sha, mace za ta iya sha, domin suna ɗauke da sinadaran da suke taimakawa wajen inganta lafiya, suna ƙara sha'awa ga duka maza da mata. Mun kawo wannan bayanin a kai. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalar rashin haihuwa. Domin rashin haihuwa yana daga cikin abubuwan da yake damun wasu ma'auratan. Mutum ya yi aure, ya daɗe da aure, yana buƙatar ya haihu, to ko kuma mace da namiji suna buƙatar haihuwa, amma kuma sun yi sun yi, amma haihuwan ta gagara. To dama ita haihuwa na farko sai mutum ya sa a ranshi Allah ne yake ba da ita, sannan kuma ya bincika lafiyan shi a matsayin shi na namiji, ya bincika lafiyan shi, yana lafiya, ba abin da yake damun shi na larurori da suke hana haihuwa, sannan ƙwayoyin sperm ɗin shi sun kai adadin da za su iya samar da jariri. Yauwa, idan aka san wannan matakin, to shi kenan namiji kun ga an san lafiya ƙalau yake, sai kuma wani hukunci na Ubangiji ko kuma wata jarabawa ko kuma lokaci. Yauwa, ita ma mace sai a bincika lafiyanta. Daga cikin manyan alamomin, manyan larurorin da suke hana haihuwa ga mata akwai sanyi. Sanyi wani lokacin yakan ɓuya ma a jikin mace, wani lokacin kuma yakan bayyana, wata kuma sai ta yin magunguna, amma kuma har ta daɗe tana magunguna ba ta samu ta dace da maganin sanyi ba. To dama idan akwai matsalar sanyi akwai buƙatar ma'aurata gaba ɗaya su treating ɗin sanyi. Misali, idan ni ina da aure ina da matsalar sanyi, to ya kamata in zan sha maganin sanyi ko dai in daina kusantar matata ko kuma mu sha magani tare da ita, saboda idan ina kusantar ta to ita ma ta iya yiwuwa ta ɗabi wannan cutar na sanyi. To ita ma dai macen, kar na sauka daga topic ɗin da nake magana, ita ma dai macen za a bincika lafiyanta, ba ta da matsalar sanyi, sannan kuma tana al'ada wata-wata kamar yadda ake yi. Yauwa, to ita ma za a bincika tana al'ada wata-wata, domin kuwa idan mace ba ta al'ada wata-wata yadda ya kamata, to kun ga matakin neman haihuwa yana farawa ne na a san mace tana yin al'ada duk wata. In dai mace tana yin al'ada duk wata, to wannan yana tabbatar da cewa eh, duk wata tana fidda ƙwai, wanda wannan ƙwan za ta iya samun ɗa da shi. Yauwa, to wannan ake dubawa, al'adanta tana nan yadda ta fara ta tun tana shekara 9 ko sama da shekara 9 har zuwa lokacin nan. Yauwa, to idan aka bincika wannan duk babu, to in dai yanayi ne na hukunci na Ubangiji, to ga wani sirri da za a iya amfani da shi, wanda insha Allah in dai an yi amfani da shi, muna sa ran da yardan Allah za a samu haihuwa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
To insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu matsalar rashin haihuwa, in dai an bincika babu wannan matsalolin na maza, babu wannan matsalolin na mata, to za a iya amfani da wannan sirri. Akwai sirrika daban-daban wanda suke bibiyan mu, insha Allah za mu kakkawo su, ko kuma waɗanda suka mana magana za mu ba su shawarwari. Akwai shawarwari kala-kala, ya danganta da yanayin matsalar mutum da kuma yanayin yanda rayuwan shi yake. To insha Allah dai wanda suke fama da matsalan wannan, abin da ake nema abubuwa ne guda biyu zuwa uku ko huɗu. Na farko, akwai wani abu da ake ce masa cinnamon kirfat, wani abu ne za a gan shi ɓawo-ɓawo ne, cinnamon ko kuma girfa ko kuma kirfat, ana iya samun shi. Idan ba a same shi ba, sai a nemi kanumfari. Kanumfari da muka sani wanda ake ce masa clove da Turanci, da Larabci ana ce masa alƙaramfal. To kanumfari, sai madara za a nema, ko nono ko madara, sai zuma. Waɗannan abubuwan su ne za a nema, da su za a haɗa wannan maganin. Yadda za a yi shi ne, idan aka samu kanumfari ko kuma kirfa ɗin nan, in dubin aka samu ma babu matsala, in kuma ɗaya aka samu ma insha Allahu zai wadatar. Aka samu kanumfari aka yi garin shi, aka samu ko kuma kirfa ɗin nan ko girfa ko cinnamon ɗin nan aka yi garin shi. In aka yi garin su, sai a samu madara kamar kofi ɗaya. Wannan haɗin ana shan shi ne da safe kafin a ci komai. Da safe kafin a ci komai ake shan wannan haɗin. Sai a samu madara kamar kofi ɗaya. Aka samu madara kamar kofi ɗaya, sai a ɗibi garin kanumfari ƙaramin cokali, cikin ƙaramin cokali a zuba a gauraya. Idan mutum yana da ulcer sai ya rage yawan shi. Idan kuma cinnamon ɗin ma duka an samu, to sai a ɗibi kowanne rabin cokali, sai a zuba shi a cikin madaran nan a gauraya sosai. Aka gauraya sosai, sai a ɗebi zuman daidai yanda zai isa wannan madaran ko wannan nonon, sai a zuba a ciki. Aka zuba a ciki, sai a gauraya. Wannan haɗin ana shan shi ne da safe kafin a ci komai. Ma'aurata za su na sha da safe kafin su ci komai. Insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, in dai suna da rabo, in dai suna yin shan wannan haɗin, musamman lokacin ovulation. Lokacin ovulation shine idan mace ta gama al'ada yau, to sai ta lissafa kwana 5. To daga kwana 5 ɗin nan, misali yau na gama al'ada, sai na lissafa kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To kwana 5 na shidan su, to daga nan kwanakin ovulation suke farawa. Daga nan shi ma sai a lissafa kwana 5, to ovulation ya gama. To wannan shi kuma lokacin ovulation lokacin ne mace ta fidda ƙwai, kuma ƙwan nan ya fara ya girma, wanda ya yi girman da mace za ta iya ɗaukan ciki da wannan ƙwan. Yawwa, to sai a dage wajen neman haihuwa a irin waɗannan lokutan, wanda insha Allahu in dai an bi waɗannan hanyoyin, an bi shawarwarin nan, in dai babu wani matsala, to in Allah ya yarda za a dace kuma za a samu haihuwa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.
Assalamu alaikum. Na kwana, na gajiya, ya gida, ya aiki kuma. Masha Allah. Daman ke daman magana zan ma magani, alhamdulillah ya yi abin da ake so. Wallahi sosai. Yanzu sai da ya mata wanki haka za ka gani wani ɗan datti datti haka kamar kitse na zubowa daga mararta. Sannan farin ruwa kuma daman baya zuba, to sai da ƙarshe sai daga baya ya fara zuba kuma, to yanzu ya ɗauke baki ɗaya. Wallahi sosai magani ya yi, Allah saka da alkhairi sosai, mun gode. Sai kuma ka ƙara jin mu.